Me Najeriya ta rasa daga wannan lokaci da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, sama da shekaru aru-aru da suka gabata?
Ta rasa wato shugabanni na haƙiƙa. Abin da ake nufi da shugabanni haƙiƙa, waɗanda suke dan jama'a, dan ƙasa, dan amfani, dan rayawa, dan raino, dan kishin kai, dan iyawa, dan ƙoƙarin tsayawa da ƙafarmu, don kuma tattalin arzikinmu da ɗabi'unmu da halayenmu da manufar rayuwarmu. Waɗanda suka yi juyin mulkin cewa suke yi akwai abubuwa da aka yi na ba daidai ba a ƙasar, don haka suka zo akan su gyara su. To amma faɗa su kenan. Hakika ita ce kurin ƙiyayyarsu da mu mutanen arewa da addinin da rayuwarmu da kuma shugabanninmu. Saboda haka ƙabilanci ne zalla a cikin al'amarin. Kuma kamar sun tsare musu wani abu na haka suka far musu suka kashe su. Duk wanda zai ce maka ba haka ba, to faɗa yake ta zaƙin baki kurin ko kuma wato kinayar magana, amma zallan nufin tasu ta waɗannan ne.
Me Najeriya ta rasa daga wannan lokaci da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, sama da shekaru aru-aru da suka gabata?
Ta rasa wato shugabanni na haƙiƙa. Abin da ake nufi da shugabanni haƙiƙa, waɗanda suke dan jama'a, dan ƙasa, dan amfani, dan rayawa, dan raino, dan kishin kai, dan iyawa, dan ƙoƙarin tsayawa da ƙafarmu, don kuma tattalin arzikinmu da ɗabi'unmu da halayenmu da manufar rayuwarmu.
Wane darasi wannan juyin mulki ya bari daga lokacin da aka yi shi zuwa yanzu?
Darasin da ya nuna kenan na cewa waɗanda suka yi dan ƙabilanci da ƙiyayya addinin mu suka yi, kuma ga ta nan ita ake ta nuna mana har a yau. To namun shine yaushe za mu farga mu fahimci haka, mu san yi na kanmu, yaushe za mu daidaita tsakanin kwaɗayin abin duniya da kuma kwaɗayin abin lahira. Ai kaga cewa can kirarin arewa shine work and worship da turanci, aiki da ibada. To idan duk ba za ku riƙe waɗannan ba, in ba za ku yi la'akari da waɗannan, na tabbatar muku ku ne a cikin wahala da ƙasƙanci kuma. Ko da kuna ganin cewa kuna samun moriya, kuna ta washasha, amma abin da zai faru shine cewa sai al'umma ta zama sai mai ƙarfi, mulki ma sai mai ƙarfi, komai ma sai mai ƙarfi, to kai kuma sai ka zama baka da mai gadi. In kun doya kun duba a natsa kuma mun ɗauko wannan tafarki.
Na'am, to ta yaya za a kwatanta tsarin shugabanci na su shugabannin da aka yi wa juyin mulki, musamman na arewa?
Na farko dai a ƙoli shine kishin addininsu, domin shi ka zo yi duniya. Na biyu, kishin al'ummarsu. Na uku, kishin sunansu, na cewa in an ambaci sunanka mutane za su yaba. Ba yaban zaƙin bakin siyasa ba, a'a, yabo na haƙiƙa, ga shi ai har yanzu yabansu ake. Kishin abubuwanmu, cewa baiwar da Allah ya mana ita ce gatanmu, ita ce za mu raya, ita za mu kyautata da dukkan ƙoƙarin da za mu. Kishin wato kada su bar baya da ba daidai ba. Kishin mu za mu fuskanta gobe.